To zaluncin nan ɓangarori daban-daban ne. Wani za ka samu zaluncinsa ta wajen iyalansa ne, wani zaluncinsa ta wajen 'ya'yansa ne, wani zaluncinsa ta wajen maƙwabtansa ne, wani zaluncinsa tsakaninsa da Allah ne, wani zaluncinsa tsakaninsa da mutane. Yadda al'amari yake. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duhunnai ne ranar tashin alkiyama. Kar ka ɗauka kai zalunci ka ci bulis, ka tara hanya ka kashe wasu ka karɓi kuɗi, kana ganin babu damuwa. Ka je ka rufe ofis ka yi babakere ka ɗebi kuɗi, kana ganin babu damuwa. Baƙo ya zo ka ce na daki hancinsa a kasuwa, kana ganin babu damuwa. Hancinsa ya yi jini, kai kuma zuciyarka ta yi jini. Allah ya tsare ya kare. To saboda haka lalle ne mu sani mu gane hukuma wajibi ta zuba ido akan abin da ya shafi rayukan al'umma. Ana ta kashe mutane ba tare da yadda al'amura suke ba. Kar mutum Allah ba shugabanci bai tsaya lura da haƙƙin rayuwar mutane ba, riƙa ganin ai ba komai, ya zai yi da jama'a. To akwai abin da za ka yi da su, kuma in baka yi ba akwai abin da za a yi da kai.